Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. A yau ma shirin namu na Duniyar Taurari na Gwanin Ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaƙa guda uku kamar yadda kuke gani. A nan kamar yadda kuke gani akwai Auta MG Boy, akwai Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. To ina masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, ina kuma masoya Auta MG Boy da ma masoya Hamisu Breaker? In ba ku manta ba, wannan shiri namu na Duniyar Taurari na Gwanin Ka yana zaƙulo mawaƙa na Hausa, wanda a yau kuma ya zaƙulo wayannan mawaƙa guda uku, Hamisu Breaker kamar yadda kuke gani da Auta MG Boy da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. To masoya wannan shahararrun mawaƙa guda uku, muna jiran ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. In ba ku manta ba, muna so ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda uku wanne ne bai wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta har ma ya bare ta. Da haka masoya Auta MG Boy da masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa da masoya Hamisu Breaker, za mu shiga waƙoƙin wayannan mawaƙa domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda uku wanne ne bai wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta har ma ya bare ta. Da haka kada ka manta, kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna IB Kano Hausa TV. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode masoya wayannan shahararrun mawaƙa guda uku kamar yadda kuke gani, Auta MG Boy da Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Yanzu da farko zan fara shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku da ta kasance, sannan daga baya za mu shiga waƙoƙin sauran mawaƙan su ma ɗaya bayan ɗaya domin ku ji yadda su kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan mawaƙa guda uku, Auta MG Boy da Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa, wanne ne fi wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta har ma ya bare ta. Da haka masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy, da farko zan fara shiga waƙar Hamisu Breaker dai domin ku ji da ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin su wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji har ma a yaba da ita. Da haka kada ka manta, kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna IB Kano Hausa TV. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama zaka iya mana share din wannan bidiyo namu zuwa group group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker da ma masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Sannan muna jin ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo, ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda uku, Hamisu Breaker ko Auta MG Boy ko kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Duka dai muna jiran ku a comment section, muna jiran ra'ayinku domin a nan ne za mu tantance tsakanin wayannan mawaƙa guda uku wanne ne zaɓin ku a tsakanin su. Ta haka kada ka manta, kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka mai suna IB, domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma nishaɗantarwa duk a wannan tasha ta mai albarka. Da haka kada ka manta, kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna IB Kano Hausa TV. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa da ma masoya Breaker, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma kuma nishaɗantarwa a wannan tasha ta mai albarka mai suna IV Kano Hausa TV. Mun gode, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu. Mun gode.